أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله قدم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na alƙawanin fiqhiyya. Muna cikin alkitabu sani fi salati, fasali na albabul ishiru, albabul muwaffi 20, alfasl sani fi mujibi sujudi. Idan ba manta ba, karatun baya mun kwana, wato za mu tashi a almas'alatu saniya, mas'ala ta biyu a cikin wannan fasali na biyu. Malamin yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim. Almas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, fi ziyadatil qawli in kana sahwan min jinsi aqwalis salati fa muktafar. Cikin ƙari, misali mutum ya ƙara zance. Mun faɗi abubuwan da ake kira sallah, al aqwal ne wal af'al, ayyuka, ruku'u, sujjada, zama, tashi, tsayuwa, sunkuyawa da ɗagowa daga sunkuyo da ɗagowa daga sujjada, ayyuka kenan, af'al. Aqwal kuma fatiha, karatun qur'ani a tsaye, karatun addu'o'in ruku'u, karatun ɗagowa daga ruku'u, karatun tafiya sujjada, kabbarorin sujjada kenan, addu'o'in sujjada, addu'o'i, sai karatuttukan ɗagowa, kabbarorin ɗagowa da a kowane makami, kowane wato lokacin sujjada ko ɗagowa ko ruku, sai kuma karatun tayya, su kuma aqwal kenan. To ziyadatun ne, a ce ziyadatun ne fil aqwal ko ziyadatun fil af'al? Ayyuka ne aka ƙara a sallah ko ayyuka aka rage? Nuksanul aqwali ne ko nuksanul af'al? Ayyuka aka rage a sallah ko kama a ce tasbihi, kama a ce tasbihi ne ya ƙara adadin tasbihin, ko karatun ko tahiyya ko wani abu, ko karatun tsayuwa na karatun sallah. Idan ya ƙara wani abu, in ya zama cikin jinsin wato kalmun karatuttukan sallah ne, fa mugu tafaru, wannan ana iya yafewa. Wa in kana min gairiha, in kuma ya zama ba cikin jinsin sallan ba ne, wani karatun ne daban, kamar misali ya karanta wani abu daban baya cikin jinsin sallah, ko wani abu ba cikin wanda muka lissafa ba, sajada lahu, sai kuma sai sujjada a kai, wato sai sujjada a kai, sai wa abun sujjada. Wa qala Abu Hanifa, ta Abu Hanifa ce yabdulu, haka yana bata sallah, wato ko da ko in dai ƙara ba cikin jinsin sallan ba, a mazhabar Abu Hanifa sallah ta ɓaci. Wa in kana amdan, in kuma da gangan ne, min jinsi aqwalis salati, cikin jinsin karatun sallan ne, to shi ma fa muktafarun, shi ma ana yafewa. Awul islahiha fa ja'izu, in kuma wato dan gyaran sallan ne, to shi ma ya halatta. Misali kamar liman ya yi rafkanuwa, sai ma musu ce masa kayi rafkanuwa, in suka ce subhanallah bai gane, su ce masa raka'a kaza aka yi, ko kuma sallan nan ba mu idar ba, ka tashi mu cikito, su ga liman. Wannan ba zai bata sallah ba tunda cikin gyaran sallan ne. Khilafan li Ibn Kinana, wannan ra'ayi ya saba da ra'ayin Ibn Kinanata. Wa gairu zalika mubtilun in wajaba wa in wajaba. Wani zancen waje da sallah ba dan gyaran sallan ba, ko ya zama dole, to ya ɓata sallah. Akwai inda zance zai zama dole kana sallah, kuma baya cikin jinsin sallah, kuma ba dan gyaran sallah ba ne, kuma dole kai zancen ko kana sallah, amma kuma sallah ta ɓaci sai ka saki. Misali makahu ya zo wucewa, ko kaga zai faɗa rami, ko kaga yaro, sai kai magana ka ce wani da Allah ɗaga yaron nan fa, ga shi ya nufi wajen rijiya, saboda shi wancan ɗin bai ankar yaro ya nufi rijiya ba, ko kuma yaro ya nufi inda ƙwari suke za su cuce shi, ko kuma makaho ya nufi inda rijiya take. To inda magana za ka kwaci makahon nan, ma'ana don ka kwaci ransa, ya wajaba a lokacin ko sallah kake kai magana. Ba za ka ce ai sallah nake ba, gare ya mutu, ni da in yi magana gaban Ubangiji na gwanda ma ya je ya mutu, Allah ne rubuta masa ajali, ba ran da za ta mutu kafin ajalinta. A'a, dole ne ka katse sallan ka je ka kama shi, Ka kuɓutar da shi daga haɗari, ko kuma ka yi magana ka kira wani ya kuɓutar da shi. Wannan shine abin da yake akwai. To shi yasa ce wangairu zalika, sabanin wannan mubtilun yana bata sallah, wa in wajaba, ko da ya wajaba aikata. Kaga zai wajaba in baka aikata ba ka yi laifi ko kana sallan ne, sannan kuma a lokaci guda kuma ya bata sallah, dan sallah zaka isa kyauta, amma shin an rasa ransa fa ai ya tafi kenan. Furu'un rassa ya ce yaftahu al-mamumu ala al-imami idza waqafa wastatama wa man tala wa qasduhu tafhimu lahu lam yadurruhu ka qawli udkhuluha bi salam. Yana cewa a mamu idan liman ya kakare a karatun sallah, ya kasa gaba a tilawa, ya kasa tunawa, to iza wa kafa wasta amma ya nemi kuma ya nuna cewa ya kasa ne, yana bukatan wato a taimaka masa a tashe shi a tilawa, to ya halatta mamu ya fitau alal imami, ya halatta mamu ya buɗe limami wannan kakarewar da yi, ma'ana ya biya masa gaban karatun don ya wuce gaba. Wa mantala ya ce wanda ya biya, wanda ya tilawa yana mamu, wa qasduhu tafhimu lahu, wato manufarsa dan ya fahimtar da limamin, to karatun ba zai cuce shi da komai ba. Lam yadurru ka kauli, kamar ya ce urkuluha bi salamin, ma'ana ya biya ce urkuluha bi salamin aminina, inda mamun ya kaka, inda liman din ya kakare. Wala ya ta'awwazu al-ma'mumu wala yadu inda ayatul azabi wa yukrahu zalika lil imami wal fazzi khilafan lishafi'i. Idan an faɗi ka'ida in ana karatu, ya zo a riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi Abdullah dan Abbas na sallan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana karatu, in yana sallah, lam ya'ti ala ayatil azabi illa ta'awwaza minhu aw kama qala mimma zamana, ko ba zai taɓa zuwa akan wata aya ta azaba ba sai yayi ta'awuzi, ya nemi tsari ga Allah ga bari ga tsira daga azaban, ko kuma in wani bala'i ne nemi tsari ga Allah ga kai. To in annabi sallallahu alaihi wasallam sallah yana yin haka, to ya tabbata yana yi alaihi salatu wasallam. To amma wannan bai halatta wa mamu, liman yana iya yi, duk da dai makruhi ne a mazhabar malikiya, da liman da mai sallah shi kadai yana iya yi, makaruhi ne a mazhabar malikiya. Amma mamu bai halatta in an zo ayin azaba shi ya ta'awuzi yana bayan liman ba, saboda umumin ayat cewa man salla khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'a, ba wai ta'awuzin ba, hatta karatun ma an ɗauke mar, dan ana so ya nitsu ya saurari liman, ya saurari karatu, dan karatun nan ba na liman ba ne, Allah ke magana ba liman ba. Shi liman kawai nasa karanta wal lafzu lafzul bari was sautu sautul qari, lafazin na Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, sautin ne shine na mai biyawa. Dan haka bai halatta mamu ya ta'awuzi nan ba, amma shi liman zai iya yi, in mai sallah shi kadai zai iya yi, amma da sharaɗin cewa in za su yi ma wato su za su iya yi, amma shi ɗin ma a hakan makaruhi ne a mazhabar malikiya, khilafan lishafi'i. Wannan saɓani ga ra'ayin al-imamu Shafi'i, shi a wajensa ba makaruhi ba ne tunda ya tabbata hadisi, shi da yake bayi da sharaɗin tsarewa ɗin nan. Akwai ƙa'idodi a malikiya wanda su Shafi'iya ba su da shi, ba su da wannan ƙa'idodin, shi yasa kuma wallahu alam ta yi Malik bai ma samu hadisin ba, ko ta yi ya samu shi irin kallon da ya masa daban da sauransu, uzurori dai ga sunan. Wa man aqasa fi salati lam yahmad illa fi nafsihi walan yashmut khilafan li Ibn Hanbal. Wanda ya attishawa yana sallah ba zai ce, an san duk wanda ya attishawa zai ce alhamdulillah. Annabi ya ce kuma in ya ce alhamdulillah ku ce masa yarhamukallah.
Kuma in kun ce yarhamukallah, shi ko ya amsa ya dikumullahu wa yuslihu balakum ko yaghfirullahu lana wa lakum. Haka sunnar attishawa take. In an yi attishawa sai ya ce alhamdulillah. Wanda yake wuri in ya ji ya ce yarhamukallah. Yana cikin haƙƙin musulmi kan ɗan uwansa musulmi, in yi attishawa ya gode wa Allah, kai ko ka ce masa yarhamukallah, haƙƙi yake da shi a kanka. To amma a nan wurin in a sallah ne, malamin ya ce wa man atasa fi salati, wanda attishawa a sallah, lam yahmad illa fi nafsi, ba zai ce alhamdulillah ba sai da zuciyarsa. Walam yashmut khilafan li Ibn Hanbal, kuma in wani attishawan ya yi hamdala a gefe ba zai ce masa yarhamukallah ba, sai dai ba zai gaya masa haka ba. Khilafan li Ibn Hanbal, saɓani ga Ahmad dan Hanbali, shi a wurinsa mai sallah ya attisha zai hamdala, kuma in ka ji wani attisha ya hamdala ma za ka amsa masa ka ce yarhamukallah. In mutum ya shigo masallaci ko ya shigo falo ya ga wani yana sallah, ya yi masa sallama, kada ce yana sallah ne ba zai masa sallama ba, ai ba kowa a ɗakin sai mai sallah, ya zan bar sallama tunda na san sallah yake? A ka ce assalamu alaikum kan ka shiga. Da aka yi juzu salamu alal musalli, ya halatta a yi sallama ma mai sallah, shi kuma ya ruddu bil ishara, ba zai amsa da wa alaikum assalam ba, sai dai ya nuna ishara cewa ya amsa. Wa qala al-Lakhmi fi nafsi, al-imam al-Lakhmi cikin malaman Malikiya ya ce zai amsa ne a zuci ba da ishara ba. Za mu kwana nan insha Allah, sai mun sake dawo mu daura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqdim daril azim. Subhana rabbika bi izzati amma yasifun, subhana rabbil alamin. Assalamu alaikum.